Abu na gaba shine ya kamata a ce iyaye su lura da wani abu guda ɗaya. Dole sai ka nuna ma 'ya'yanka akan cewa ko da wasa wani miki wani magana banza, ki zo ki same ni ki gaya min. Ko da wasa wani malami ya taɓa ki inda bai kamata ba, ki zo ki gaya min. Ko da wasa wani malami ya miki wani irin kallo ma wanda ma bai dace ba ma, ki zo. Ko da wasa wani ya miki kallon banza, ki zo ki gaya min. Duk wani abu da kika gani wanda mutum ya yi miki wanda bai dace ba, ki zo ki gaya min. Sannan kuma yana da kyau ki dinga bincikar ta cikin hira, cikin lallami, ba wai da faɗa ba. Akwai yanayin da zaka tambayi yaro wanda ba zai ji tsoron ka ba, zai saki ya dinga gaya maka labari. Ai ya ce kaza da kaza, yau malami kaza, yau ai kaza da kaza a islamiyya an yi kaza, yau a makarantar boko an yi kaza. Irin wa'annan abubuwan sai da dabara za ki dinga tambaya, sannan kuma ki dinga jin sa a jiki, kina wasa, kina dariya da su. A'a, ba wai kawai in ta dawo, "Tafi ki je ki homework ɗinki, kina da assignment," waye waye, shikenan. Shine caring ɗin iyayen yanzu. Saboda wannan ma abin da yake faruwa, ita bata ma san cewa ita tana da ciki ba. Can you imagine? Sai wai ko wata ce mai aikin wani gida, maybe irin kaman ko irin, ban san yanayin yadda suke ba, wai ita ce ta gano cewa ma yarinya tana da ciki, sannan ma uwar ta san ma yarta tana da ciki. Ku gaya min, wani irin tashin hankali ne wannan? Ba tashin hankali ba ne da mutum zai rasa, ya rasa ma ta ina ma zai fara. Yarinya shekara 15, ciki ya tafi har wata 6. Ya riga ya ɓata mata rayuwarta, domin wannan har mutuwarta an dinga mata gori kenan. Har mutuwarta ba za a daina mata gori ba akan wannan abu. Domin duk shekarun da za a yi, wani wata rana sai ya mata gori, sai ya yada wa uwarta magana, ya yada ubanta magana, ko kuma a yada mata magana. Idan ma sun tashi sun bar gurin, wata rana su haɗu a wani gurin, wani abu zai iya tasowa. Balantana especially wannan shegen siyasa, wannan siyasa da in ban da tonin silili ba abin da ake a cikinsa. To gaskiya ni abin nan ban ji daɗinsa ba. Don Allah iyaye mu kula, mu kula da 'ya'yanmu, mu kula da 'ya'yanmu, sannan kuma addu'a, domin addu'a shine maganin komai. Kina kula sannan kuma kina addu'a akan 'ya'yanki. Allah ya kare mana 'ya'yanmu, Allah ya tsare mana su. Allah, ba mu da yadda za mu yi, Allah kai ne mai karewa. Allah, amana 'ya'yanmu yana hannunka. Allah ka tsare mana su, ka tsare rayuwarsu, ka kare su dukkanin sharri, sharrin mutum, sharrin aljanna. Allah ka kare su. Allah kai muke roƙo, domin mu ba za mu iya ba. Allah kai ne za ka iya mana. Allah ka kare mana 'ya'yanmu, Allah ka tsare mana su a duk inda suke, Allah ka kare mana su.